Alhaji, Minat dai ita kaɗai ce 'yarmu. Idan muka rasa ta shikenan. Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Daman ka kai ta ne su wulaƙanta ta. Idan muka rasa ta sai ka nemo mana wata.
Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki daina wannan, ki kwantar da hankali, ki daina kuka. Ni yanzu abin da zan yi, zan tashi in je in sami yayan mai maganganu. Amma ni wannan maganganun ne ba na so in je na fito daga bakin ki. Ki kwantar da hankalinki dan Allah.
To ko ka same shi me zai iya gaya maka? Ko ka same su me za su iya gaya maka? Tunda dai sun kasa magance mata matsalar da yake damunta.
Wato Hajiya, ni ba na so ki dinga irin wannan kalaman, raina ɓaci yake. Tunda na ce ki kwantar da hankalinki zan je in samu mai magana, ba wani abu da zai faru. Yawancin lokuta idan na so in gaya miki wasu abubuwa, wallahi sai in ji na fasa saboda gudun irin wannan. Ki kwantar da hankalinki, ni zan je in yi masa magana kamar yadda na gaya miki, amma kuka ba naki ba ne.
To ai dole ne in yi magana. Saboda ya kamata su ba wa Minat wanda take so ko kuma wanda yake son ta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Masoyiya ta Hajiya ta gaya min cewa ba ta da lafiya. Na zo ne in zo in duba ta. Idan kuma ba za ku iya kiranta ba, ni na shiga cikin ɗakin na ganta da kaina. Za ta fito ne na ganta ko kuma a sai na shiga da kaina?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Sami dacewa ga abin da nake ƙauna.
Wa alaikum salam. Alai Kabiru.
Baka da ma.
Yanzu nan nake so in kira ka kuwa.
Eh, ni ma yanzu nan nake dawa gida. Hajiya take gaya min cewa Mina bata ji daɗi ba. Har ma ta je ta duba ta.
Wallahi ta zo, amma jikin da sauƙi fa, don har na aika likita ya zo ya duba ta.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya bata lafiya.
Amin. In ka samu lokaci sai ka zo ka duba ta ko?
A'a, ba komai yaya. Tunda har Hajiya ta zo ta duba ta. Kawai fata na ina fatan dai bata muku shirme ba. Ka santa da shirme.
Ba komai, ai ka san mun saba da irin wannan gwagwarmayar ai.
To shikenan yaya. Eh, ai mun afuwa. Idan na samu lokaci in Allah ya soya da zan bullo sai mu magana sosai, ba magana waya ba.
To ba komai, Allah ya taimaka, Allah ya dafa.
To alhamdulillah.
Amin. To madalla.
Wai har izuwa yaushe kika shirya karɓan soyayyata?
Sai lokacin da ka gane shi so baya mai tilas, Jabir.
Amma kina ganin hanyar da kika bi ba shi ba ne hanyar da ya dace da ke?
Wani lokacin muna bin hanyar da ta dace, a ƙarshe sai ta ɓulla da mu a inda bai dace ba.
Idan kika karɓi soyayyata, ina mai tabbatar miki da cewa za ta ɓulle, kuma ina mai miki albishir da farin ciki dawwamammiya a rayuwarki.
Farin ciki na baya ɗaya daga cikin abubuwan da kake min albishir da su a yanzu. Na gode. Na nuna min soyayya domin na tabbata ita kaɗai ce abin da za ka iya mallaka min.
Zan iya baki farin ciki, Minat. Ki bani dama.
Ba ni da lafiya yanzu, Jabir. So nake in je in ɗan kwanta.
Ok, fine. Ba zan tilasta miki ba. Amma ina so ki tuna cewa ko da ba na tare da ki, idan kika kalle ni ko kika tuna ni, za ki tabbatar da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Burin masoyi.
Na gode.
Mu gode wa Allah.
Burin masoyi.
Ya Sadam kuma. Hello, ya Sadam.
Hello, salamu alaikum. Kamal, da Allah kana ina ne? Kana gida ko kana shago?
A na fito shago, yanzu ina shop.
To gashi kuma ina so in ganka inda hali kuma yanzu.
To ba matsala, dama ba mutane a ciki, bari in kulle shop din sai in zo insha Allah.
To shikenan, sai ka zo din.
Ok to, ga nan zuwa.
Minat, ya jikin naki?
Alhamdulillah, ya yi sauƙi mama, babu abin da ke damuna yanzu.
Minat, ko kina jin wani abu ba na san ba za ki faɗa ba, saboda ba kya son in ce ki baro gidan nan ki da gida.
A'a mama, babu abin da nake ji. Ke ma kin san bana koya miki komai.
Minat, dan Allah dan Annabi ki tattara ina ki ina ki kawai ki baro gidan nan. Idan fa kika ci gaba da zama a gidan nan, hankalinki ba zai kwanta ba. Za ki ta ganin abubuwa fa iri-iri waɗanda za su dinga tayar miki da hankali.
Mama, ki yi haƙuri. Duk inda nake faɗa abin da ya same ni ya same ni. Kawai ki bani na zauna a nan.
To shikenan, ki ci gaba da shan magani, kin ji ko? Sannan ki yi ƙoƙari kina samun bacci sosai.
To insha Allah.
Shikenan.
Barka zuwa baya.
Yawa, barka dai. Bismillah, zauna.
Okay. Kuma ya aiki?
To aiki lafiya. Na kira ka ne Kamal saboda akwai abin da ya dan dame ni. Wato Kamal, na ɗauke ka tamkar ƙanina. Yadda Nasir yake a gurina, haka ma na ɗauke ka, amma na lura kai ba haka ɗauke ni ba.
Kai daɗe, wani abu ne ya faru?
To, abubuwa da yawa sun faru. Mun zauna da kai ba su ɗaya ba su biyu ba, duk ina ta ƙoƙarin yi maka bayani don ka sanar da ni wace ce yarinya da Nasir yake so, amma kai abin ya ci tura.
Laran kai daɗe, ina nan ina bakin ƙoƙarina ne.
To, amma har hoton ta fa kawo min alƙawarin cewa za ka kawo.
Haka ne yallaɓai.
Idan an samu sarari na ce maka kawo min, shiru har yanzu ba kawo min ba.
Haka ne ranka ya daɗe, amma ka yi haƙuri, ina nan ina bakin ƙoƙarina.
Kaga, ba haka ba ne. Ka san yarinyar da Nasir yake so, shi ma kuma ya sani, sannan kuma kun san inda take. Amma na rasa gane menene dalilin da yasa ba ku so ku tabbatar min da haka.
Ka yarda da ni.
Na yarda da kai a baya, amma kuma me yadda ta haifar? Abin da nake tambaya ka dai ban gamsu ba, ban samu amsar abin da nake tambayar ka ba. Kaga kenan akwai abin da kake boyewa.
An kai daɗe, ko dai wani ya zo ya gaya maka wani abu saɓanin abin da na faɗa maka ne?
Ina Kamal, ai ni ba irin wannan mutanen masu jejiye ba ne. Ido na shi yake nuna min abu. Ka gane? Da ido na na gani. Ko kana son baka labarin yadda aka yi na gani?
Minat, yaya jikin?
Da sauƙi, na ji sauƙi, babu abin da ke damuna.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
Na gode. Ina kuma za ka je da sassafe?
Eh wallahi ba nisa zan yi ba, ina son je in ɗan gabatar da wani abu ne a nan waje in dawo.
To ba damuwa. Idan ka dawo ina son mu magana idan ba komai.
Me yasa ba za mu yi ta yanzu ba?
Magana ta tana buƙatar natsuwa. Kai kuma na ga sauri kake yi.
To shikenan, in na dawo zan neme ki.
Kamal, ina so da kai da Nasir ku daina wannan nuku-nukun da kuke yi. Ku fito ku gaya min gaskiya akan yarinyar da Nasir yake so.
An kai daɗe, a iya sani na babu wani abu da muke ɓoye maka. So amma ban sani ba ko ka gano abin da ban gano ba a tattare da Nasir.
Akwai abin da kuke ɓoye min kuma na gano shi. Abin kuma shine Nasir yana son Mamilos, ko ba haka ba ne?
So ban iya yanke hukunci akan tsakanin alaƙar Mamilos da Nasir. Ni dai na san gaskiya bai taɓa gaya min yana son ta ba.
Ko dai bai taɓa gaya maka ba, ni na fahimci hakan. Ka gane ku? Idan ko ba ita yake so ba, to ina kyautata cewa akwai wata wacce yake so.
Duk da bai taɓa gaya min ba gaskiya, amma ba mamaki hasashen ka ya zama gaskiya.
Yanzu abin da nake so da kai shine kai ƙoƙari ka binciko min shin wata yake so daban ko kuma a'a Mamilos din yake so. Zan baka dama ka je ka yi bincike ka tabbatar min da shin itan ce ko kuma wata ce yake so.
Insha Allah zan je zan same shi, duk abin da muka yanke zan zo zan same ka na sanar da kai.
To shikenan, je ka, amma ka tabbatar amsar da zaka dawo min da ita amsa ce wadda ta shafi ka san yarinyar da Nasir yake so, ba saɓanin haka ba.
Insha Allah.
Bismillah.
Sai an jima.
Yawa.
Bilki, dan Allah dan ara min wayanki in kira wannan numban waya na babu caji.
Wa za ki kira?
Dan zaki ara min wayanki in yi kira sai na gaya miki wanda zan kira.
Ba dai gayan nan za ki kira na nan wanda muka je wajen shi miki wulakanci ba ko?
To Nasir zan kira.
Wannan gayan da muka je wajen shi ran ya miki wulakanci?
Wa ya gaya miki wulakanci ya mu?
Haba anti, akan ido na fa kike masa magana yana ta wani jajja miki aji. Ki dinga sai ma kanki mutunci mana.
Babu abin da ya dame ki, ni dai ina son Nasir. In zaki bani wayar ki in kira shi ki bani wayar ki, in kuma ba za ki bin ba ne sai kin kafa min dokoki sai in ji.
Gaskiya ni ba zan iya baki wayata ki kira ba. Inda wani zaki kira sai in baki, amma ba zan baki wayata ki kira wannan dan wulakancin ba.
Bilki, yaushe kika fi ni sanin abin da zan so da abin da ba zan so ba?
Anti, ba haka ba ne ba. Ina so ki dinga kare mutuncinki ne. Bai kamata ki nace ma wanda baya son ki ba.
To Nasir dai ina son shi, kuma ko kina so ko ba kya so ina son shi. Ki riƙe wayar ki, bana so. In aka kawo ta na yi caji sai ki hana ni kiran shi a wayata.
Allah ya baki haƙuri.
Burin masoyi.
To.
Yauwa Alhaji.
Na'am.
Nake ganin kaman bai kamata a ce ka sa ido akan abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan ba. Ka sa baki ko ma ka ɗau mataki a kai.
Tun da na bar gidan nan har na je na dawo hankalina yana kan yaran nan. Na rasa abin da yake min daɗi.
Na san dai a takura ma yaran nan Nasir ya auri Minat ba abu ne mai kyau ba. Tunda duk 'yan uwansa ba wanda muka yi wa auren dole. Amma dai a yanzu wannan situation ɗin da muke ciki, idan ba hakan aka yi ba, ba mu da wata mafita. Saboda kaga idan muka biye wa ma Nasir yanzu a ce je kawo wata daban a aura masa, to ai muna cikin matsala. Da wani ido za mu kalli iyayen Minat?
Gaskiya ne, ba ma kamar wannan fitinanniyar matar tasa ta shiga tsakanina da ɗan uwana abubuwa su rincaɓe.
Nema dai ita nake ji. Saboda na tabbata idan har Hajiya Ladidi ta samu labarin Nasir ya auri wata ba Minat ba, to wallahi ko ruwa ba lallai ta barin mu sha a cikin gidan nan ba. Dan shi ta dan uwansa mai sauƙi ne. Shi ba shi da matsala. Matsalan a wurin ta yake.
Gaskiya ne. To yadda za a yi, zan nemi shi Alhaji Kabiru mu zauna da shi. Mu tattauna duk abubuwan da ya dace. In na yi ne a tsaya a yi kawai a wuce wajen.
To Ubangiji Allah ya kama fita.
Hai. Amin amin.
Allah ya kama fita.
Bari in je to.
To a da lafiya.
A gani? Lokacin da na gaya maka dabarar mu ta ƙare, aikin yarda kai da ni. Yanzu gashi kowa ya sako mu a gaba.
Ni abin da ya bani mamaki ma, ka ce yaya Sadam ya fara gane cewa ba gaskiya muke gaya masa.
Baya Sadam kaɗai ba. Wallahi hatta Abba yanzu da za mu zauna da shi, irin tuhumar da yaya Sadam ya mana ita zai mana.
To yanzu wai me mafita ne?
Mafita ɗaya ce, kuma dole in dai kana so sai ka yarda da ita.
Wace hanya ce?
Matuƙar ba za ka nemo macen da kake so ba, to sai dai ka haƙura ka auri Minat. Shi ne kawai mafita.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam. Nura.
Na'am, Hajiya. Na yi ne Hajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Kai da tana nan kuwa?
Wa yake neman ta?
Wallahi ban sani ba, sako dai aka bayar aka ce ya bata.
Tana ciki. Wa ya aiko da saƙon?
Wallahi ni ma ban san shi ba Hajiya. Kawai da ya ce gashi aka kawo mata.
To. To shikenan, je ka abin ka, zan kai mata.
To Hajiya, sai an jima Hajiya.
Yawwa. Yauwa, Khairat. Dama ɗakin ku zan je ai. Ga saƙo aka ce a kawo miki.
In ji wa?
Yaro ne yanzu ya shigo yake cewa an aiko shi ya kawo miki. Gift ɗinki ne ina jin.
Taɓi. To ai mama, da yaron nan bai tafi ba da sai in ce ya mayar da kayan nan, dan ban san waye ba shi ba.
Ki ba na son shashanci. Yau aka saba ka miki gift ɗin kina karɓewa, ko dan yau kawai na san da shi shi yasa ba kya son ki karɓa.
Kai mama, to ni a hannu na taɓa karɓar gift?
Ungo, ya rage naki.
Wannan fa?
Yadda baki sani ba, haka ne ma. Amma yanzu tun da gashi zan buɗe wata ƙila in gani.
Wow, kai kai kai. Gaskiya kowa ya gane yana matuƙar ƙaunar ki. Irin wannan gidan na haka?
Salim ne.
Ba shi ba ne.
Ya aka kika san ba shi ba ne? Wani alamu aka rubuta a jikin kayan da ya bayyana miki ba shi ba ne?
Ba sai an saka shaida ko alama ba, saboda ya san wace ne, ni ma kuma na san waye shi.
To, me kike nufi da haka?
Ya san pink shine favorite color ɗina. Tunda na ga babu pink a kayan, na san ba daga shi ba ne.
To kuma dai waye tunda an kawo miki kyauta?
Shikenan, rabon ki dai sai ki karɓa. Ba na karɓar gift daga ba gurin masoyi na fito ba.
Lallai. To ai gashi baki san waye ya aiko miki da gift ɗin ba, kin ga? Ba damar mayarwa kenan.
Kamal, kai kaɗai za ka yi min wannan taimakon in fita daga cikin wannan ƙangin.
Nasir, me zan maka? Kai kan ka fa ka san dabara ta ta ƙare. Yanzu ka ji fa abin da na gaya maka yadda muka yi da Yaya Sadam.
Ba da Yaya Sadam za ku yi magana ba. Da Abba ya kamata ku yi magana.
Abba kuma? To in ce masa me?
Yawwa. Ce masa za ka yi. Ka gano wacce nake so, amma yanzu ta tafi garinsu, nan da ba da daɗewa ba za ta dawo.
Nasir, ƙarya kenan fa. Ya za in je in tunkari Abba da wannan ƙaryar? Yanzu idan na gaya mashi haka, idan suka jira suka jira ba su ganta ba, ya kira ni ya ce mu zauna, in me zan kuma gaya masa?
Wata ƙarya za mu sake masa har abin ya warware ya wuce aka.
To gaskiya Nasir, wannan shirman da muke ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Nasir, mu fito mu tunkari gaskiya kawai, mu san gaskiya mu za mu bi.
Kamal, me kake nufi? Kana nufin mu tunkari gaskiya, ma'ana in yadda in aure Minat kenan? Bayan kai ka san babu koda ƙwaya ɗaya a cikin zuciyata.
Malam, koya za ka yi. Koya za ka yi santan. Kai ka san yanzu su Abba ba za su taɓa yadda ka auri wata ba wallahi. Saboda ka san yarinyar nan ba ta da lafiya, Minat.
Kamal, ka taimake ni kamun wannan aikin. In baka mun wannan aikin ba, waye nake da shi da zai
Nasir, in taimake ka, so kake ka jefa ni cikin tsaka mai wuya?
Ba haka ba ne. Nan da lokaci kaɗan komai zai wuce.
Ana kiran ka a waya.
Kyale ta kawai, Minat ce.
Ya kamata ka ɗauka, baka san me take so ta gaya maka ba.
Zan kira ta daga baya.
Ta normal ne. Kiran ka fa ake ta yi, ya kamata ka ɗaga.
Daga ka ce mata bana kusa. In ba haka ba za ta daina kira.
Hello, Minat.
Hello. Ba Minat ba ce, Ruma Za'u ce. Har yanzu baka yi saving ɗin namba ta ba, kuma kullum sai mun yi waya?